Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Ta Mai Gari, wanda Khadija Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Mami za ta ƙara magana Yusra ta toshe mata baki tana faɗin, "Bari Mami, kada ki ƙara jawo mana wata jaraba. Ba mu fita daga wata ba mu afka wata. Ni dai ki cire ni a Allah ya isa dan na daɗe da yafewa." Ganin tsayuwar ba za ta fishe su ba ya sa su ƙara saɗaɗawa suka ɗan tura ƙofar don su ga me ke wakana a ciki. Suna leƙawa suka hango Dije kwance shame-shame a jikin Habib, yana ta tofa mata addu'a. Ganin alamun kamar aljanu sun sauka ya sa suka ɗan fara shiga a layi kamar masu neman aiki. Ganin ɓarnar da Dije ta yi ya sa Mami faɗin, "Kan uban can, ai wallahi waɗannan sun ci uwar 'yan daba. Directly a kira su da 'yan ta'adda. Wannan ɓarna haka sai ka ce dangin ɓera. Lallai dole mu ɗauki matakan tsaro a gidan nan, don abin na ga ba sauƙi. Duk abin da suke yi Dije na jin su." Jin addu'ar ta gama ratsa ta a cewarta, ya sa ta yin wata ƙatuwar miƙa da doguwar hamma. Dukansu zabura suka yi tare da ƙara ja baya. Ganin tana ƙoƙarin miƙewa har ta miƙe tare da bin falon da kallo, ita a zuwan bata san me ya faru ba. Ganin tana ta raba idanu ya sa Habib faɗin, "Sannu kin ji lovely sister." Can ƙasan maƙoshi ta furta "Yawwa", sannan ta shiga tambayar me ya faru. Ba wanda ya bata amsa illa wani kallon tsoro da ta ga suna binta da shi. Hakan ya sa a lallai yau da malamin gaske aka kawo min da ƙaryata ta ƙare, duk da ban ga wannan tsoron a idanunsu ba. Yanzun kuwa ji yadda suke wata girmama ni, kamar cikinsu duk ni ce babba. Tana ta tsaka da tunani ta ji ya riƙo hannunta tare da faɗin, "Zo mu je ki yi wanka ki gasa jikinki. Fatan dai ba inda kika ji rauni ko?" Gyaɗa mishi kai ta yi tare da kwaɓe fuska cikin salon shagwaɓa ta ce, "Ban ji ciwo ba my lovely bros, sai dai jikina da ke min ciwo, sannan kaina, musamman ma ƙeyata da kuma goshina." Ta ƙarasa maganar tana matsar ido. Duk a salonta na son matso hawaye sai dai sun ƙi zuwa. "Ya salam," ya furta tare da cewa, "To yanzu ya za a yi kenan, asibiti za mu wuce in duba ki?" "A'a, ni dai ka ɗauke ni," ta faɗa tana ƙara narkewa. Hakan kuwa aka yi. Ya shiga nannaɗe hannun rigar shi kamar zai yi dambe da ƙato, ya sunkuce ta, yayin da ya bar mutanen falon da kallon juna. Nasir na ganin hakan ya sa kai ya fice Zainab ta mara mai baya. Ganin hakan ya sa ita ma Yusra ta bi mijinta. Nan aka bar Mami tsaye da su Sajida. Tsaki Mami ta yi ita ma ta sa kai ta fice, don tsananin takaici da ta shaƙa in ta tsaya ta ce za ta yi magana, to fa kuka za ta. Tana fita Laila ta kalli Sajida da kujajjen goshi ta ce, "Gaskiya ƙawata ba zan ƙara zuwa gidanki ba. Dan na fuskanci ajali ke kirana in na sake na amsa kira na uku, wannan wace irin jarababbiyar yarinya ce, ko in ce hatsabibiya. Ni dai shawarar da zan baki kawai ki rungumi ƙaddara, ki zauna da mijinki da ita kanta kishiyarki lafiya. Kowa ya iya biya allonsa sai ya wanke. Ni dai kin ga tafiyata don wallahi ban sayi ba, ba za a nakasa ni a banza ba, a sa na ƙara yin kwantai." Ko kafin Sajida ta ankare har ta kai bakin ƙofa. Hakan ya sa ta yi saurin binta don ta cin mata. Amma ko kafin ta kai ga cin mata har ta fice. Hakan ya sa ta dafe kanta tare da laluben gurin zama ta zauna tare da kallon ɗakin ta ga yadda Dije ta haukata mata shi. Sannan ga muguwar ɓarnar da ta yi mata. Tabbas dole ta nema wa kanta mafita. Dole ne ta je gida gun Momi ta ba ta shawara. Ita kuwa Dije suna shiga bai zame ko'ina da ita ba sai toilet. Ruwan ɗumi ya haɗa mata sannan ya ce ta yi wankan yana zuwa. Ba musu kuwa ta ce da shi. Dan gara da ya fita ɗin saboda duk sanda ya ce su yi wanka tare wata kunyar shi take ji. Ko da ta gama wankan ta fito zaune ta same shi kan sofa riƙe da cup a hannunsa. Ga magani kuma a gefe. Tuni annurin fuskarta ya kauce ganin maganin da ta yi. Yana lura da ita amma ya haɗe rai, don ya san idan ya sakar mata fuska to fa za ta kawo masa wargi. Ita ma hakan da ta gani ya sa ta mayar da takubban musun da ta yi niyya. Tana yamutsa fuska ta karɓi maganin ta sha. Bayan ta gama sha ɗin bai ce da ita komai ba, ya nuna mata alamar ta kwanta ta huta. Hakan kuwa aka yi, ba musu ta kwanta don dama duk ta gaji wallahi. Yau kusan sati da faruwar abin, wato tashin aljanun Dije. Sai kuma yau Sajida ta samu zuwa gida.
Da sallamarta ta shiga falon, ga mamakinta sai ta iske duk ahalin nata zaune. Hakan ya sa ta ƙarasawa tare da kafe wadda ta gani zaune kusa da daɗin ta da ido. Bayan ta ƙarasa ta zauna ta shiga gaida iyayenta. Nan yake gabatar mata da sabuwar amaryarsa, sam bata ci komai dangane da hakan ba, illa ma fatan alkhairi da ta yi musu. Wanda hakan da ta yi mugun baƙanta ran mahaifiyarta, sai aiko mata da katin harara take yi. Sai kusan azahar suka sami keɓewa da mahaifiyarta, inda suna shiga ɗakin ta zayyane mata duk abin da ke faruwa. Kallon da ta yi sheƙeƙe tare da faɗin, to yanzu da kika kwaso jiki kika taho, uwar me zan yi miki? Yanzu ke dan ke baki da hankali, na faɗa miki halin da nake ciki shine kika kwaso jiki raɓe-raɓe kika zo mu jera ni da ke? A ce wace uwar su waye 'ya'yan? Yanzu dubi ƙannenki su uku muna nan zaune da su kullum daga mai ƙarya ya zo sai mai ƙarairayi. Shin ke ko hakan ba zai sa ki maida hankali da ƙwatar 'yancinki gidan mijinki ba? To ni dai yanzu ba abin da zan yi miki, don dama an ce gaba ma da gabanta, don wannan da ubanki ya auro nata salon na karuwan tasha ne. Don haka ki yi ta kanki in yi ta tawa. Kowa tasa ta fishe shi, tunda ke har yanzu kin tsaya yarinya ƙarama tana wasa da hankalinku. Haka Momi ta yi ta zazzaga abin da ke ranta, don haka Sajida ba ta wani samu wata mafita ba. Ta yi musu sallama ta bar gidan. Zama fa yanzu ya canza salo, domin duk wata hanya da Sajida ta bi a kan Dije to fa ba ta ɓullewa. Hakan ya sa duk ta bi ta rame ta ƙara baƙi domin ta ƙi kwantar da hankalinta ta fahimci ainihin zaman kishi na Islama. Ita ko Dije hankali kwance take rainon cikinta, yayin da take samun kulawa ta kowane ɓangare, don Mami ma tana ɗan kula da ita, duk da ta ce ita ba don ita take yi ba, don jikanta take yi. Ita kam Dije ko a jikinta. Yau tana zaune a ɗakinta ta ji zaman ya ishe ta. Miƙe ta nufi compound don ta ɗan taka. Sajida ta hango zaune ta zuba uban tagumi, da sauri ta ƙarasa inda take har tana harɗewa. Ni ko na ce Dije a tafi a hankali, meye na gaggawa? Har ta isa gurin Sajidar ba ta san ta isa ba, da alama ta yi nisa cikin tunani. Ɗan tafi ta yi wanda ya sa Sajida ɗan firgita. Ganin Dije a tsaye kanta ga ƙaton ciki ya sa ta sakin tsaki. Ita ko Dije yi ta yi kamar ba ta ji me ta yi ba. Don haka ta ja ɗaya kujerar da ke fuskantar Sajida. Kasancewar da alama gurin an yi shi ne don hutawar masu gidan. Ganin ta zauna ya sa ta kallon Sajida tare da faɗin, "Anty, waye ya rasu?" Kallonta ta yi da mamaki bayyane a fuskarta, ita ma ta jefo mata tata tambayar, "Waye ya ce miki an yi mutuwa?" "A'a, ba wanda ya faɗa. Kawai na ga kin zuba tagumi ne kuma sai fuskarki ta nuna alamun kamar an aiko miki da saƙon mutuwar ne." Wani tsakin Sajida ta ƙara ja don takaici, ko amsa bata ba wa Dije ba, ta miƙe ta bar ta a gurin. Ita ko Dije saman kujerar da Sajida ta tashi ta miƙe ƙafarta tare da taɓe baki ta furta a fili, "Ke kika sani." Ta jima a gurin ta ji zaman ya gundure ta, ta miƙe ta yi ɓangaren Mama Mariya. Can ta ƙarasa yininta, kasancewar yau ba ita ce da girki ba ya sa ta share guri ta yi zamanta. Ita ko Sajida tana shiga ɓangarenta ta dinga kai kawo tana nemar wa kanta mafita. Don har ga Allah ba za ta iya jurar zafin da take ji a zuciyarta ba. Zuwa can ta samo maganin damuwarta tare da yin murmushi a fili ta furta, "Yarinya kin gama yawo." Tun da Sajida ta karɓi girki za ta iya cewa ba ta sa shi a idonta ba. Duk da dokar da ya kafa ta haɗuwa a ci abinci gaba ɗaya. Amma ganin cewa yanzu ba ta damu da cin abinci ba, ta fi ga kayan marmari da na kwaɗayi ya sa ba ya takura mata ta ci ɗin, sai dai ya yi ta siyo duk abin da take so ɗin. Amma yau tsawon kwana 2 sam ba ta gan shi ba, bai shigo duba ta ba, kuma ta tabbatar lafiya yake, don tana hango fitar shi da dawowar shi. Tana tsaka da tunanin meye matsalar ta ji ya turo ƙofar ya shigo. Ɗago kai ta yi ta kalle shi tare da ƙoƙarin miƙewa don zuwa yi mishi sannu kamar yadda ta saba. Amma sai gani ta yi ya wuce ta ya nemi guri ya zauna. Sororo ta yi ta bi shi da kallo amma sai ta ga ya basar da ita. Ƙarasawa ta yi inda yake ta zauna kusa da shi sosai. Bai nuna kulawar komai ba, hakan ya sa cikin sanyi ta furta, "Ina kwana?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice. Ganin shirin ya yi yawa ita kuma bata saba da hakan ba. Don ita in ana zaune mutum biyu ba ta son ta ji an yi shiru ba tare da ana motsa baki ba. Don haka ta katse shirun tare da faɗin, "Wai lafiya kake my lovely bros? Na gan ka ba yanayin da na saba ganin ka ba. Allah ya sa ba ni na ɓata maka rai ba." "Hmm," kawai ya ce tare da ƙoƙarin miƙewa ya kalle ta ido cikin ido. Sannan ya kai hannunsa ya tada ta tsaye ya tsugunna ya sumbaci cikinta. Sannan ya juya ya nufi hanyar fita. Har ya je bakin ƙofa sannan ya tsaya bai ko juyo ba ya ce, "Ki same ni a ɓangaren Sajida yanzun nan.
Ba na son ɓata lokaci. Yana gama faɗar hakan ya juya ya fice. Ita ko tsaye ta yi cike da mamakinsa. Da kamar ba za ta ba, sai kuma kawai ta shiga ɗaki. Hijabi ta ɗauko ta fito ta nufi fat ɗin Sajida. Kafin ta shiga ta tsaya ta yi knocking, daga can suka ba ta izinin shiga ba tare da sun tambayi waye ba. Zaune ta iske su a falo manne da juna. Yanayin da ta gansu ta ji wani abu a ranta, amma sai ta danne ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Tana zama ta shiga gaishe su. Sajida ta amsa mata da ƙyar tana ci gaba da shafo sajen da ke kwance gefen fuskar Habib. Shiru ne ya biyo baya na ɗan lokaci, banda ƙarar TV ba abin da ke tashi. Muryar Habib ta tsinkaya ya kira sunanta. "Khadija." Daga yanayin da ya kira ta ta ɗan fuskanci kamar ransa a ɓace yake. Don haka ta amsa masa da na'am tare da ƙara tattara nutsuwarta. Magana ya ci gaba da yi yana kallon ta. "Tun da na aure ki na taɓa ce miki ba na son matata?" Cike da mamakin maganarsa wadda ta zo mata a bazata ta tsare shi da ido. "Ba kallona za ki tsaya yi ba, amsa nake buƙata." Cikin sanyi ta amsa masa da a'a. "Na taɓa faɗa miki wani sirrin kwanciyar da ke tsakaninmu da ita?" "A'a." "Ko da tsautsayi ya faru a baya na taɓa ce miki ba na son ta?" Nan ma da a'a ta amsa mishi saboda ta fara jin zuciyarta na yi mata nauyi da kalamansa da yake jifanta da su. "To me yasa kika goranta mata tare da ce mata ni na sanar da ke ba son ta nake ba, aura min ita aka yi dole, sannan ba na jin daɗin mu'amalar aure da ita, sannan kika yi mata gorin haihuwa?" Kalamansa ta ji tamkar saukar guduma, don haka ta rintse ido tare da buɗe su tar a kan Sajida, wadda ta watso mata wani kallo tare da murmushin mugunta, wanda nan take Dije ta ɓaro jirgin, don haka ta yi ƙoƙarin danne zuciyarta tare da mayar da kallonta gare shi. Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da ƙara kallon Sajida ta kashe mata ido ɗaya, wanda ya sa ta rasa ma'anar wannan kallon. Cikin dakiya da ɗan ƙwarin gwiwa ta silalo ƙasa tare da zubewa saman gwiwoyinta. Ta fara magana cikin rawar murya irin ta mai son yin kuka ta ce, "Allah ya huci zuciyar Saraki. Ranka ya daɗe, ban yi hakan da nufin ɓata maka rai ba. Illa mun samu misunderstanding ne ranar. Sai ta ce min ai ka sanar da ita duk yadda aka yi aurenmu. Matsa ma aka yi ka aure. Sannan kai baka same ni a budurwa ba. Ka dai yi haƙuri ne ka rufa min asiri wai don ina matsayin 'yar uwarka. Sannan kai cikin nan ma ƙaddara ta sa aka same shi. Amma da da yadda za ka yi da tuni an ɓarar da shi, kawai don baka farga da wuri ba ne sai da ya girma. Hakan da ta faɗa min ne ya sa na ji zafi, shi ne ni ma na faɗa mata. Na ce duk abin da ka faɗa a kaina to duk ka faɗe su a kanta. Amma don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ba wai na faɗa ne don in ɓata maka rai ba. Na faɗa ne saboda jin zafin maganganun da aka ce sun fito daga bakin wanda nake ganin girma da mutuncin shi fiye da kowa a duniya." Ba ta tsaya lura da yanayin da suke ciki ba ta juya ga Sajida tare da faɗin, "Ke kuma anty, na ɗauka kin haƙura tun a ranar, ashe ba ki haƙura ba. Da na san za ki faɗa wa yaya da na ƙara ba ki haƙuri, amma yanzu ina mai ƙara ba ki haƙuri. Mu zauna lafiya, mu rufa wa kanmu asiri da mijinmu. Kin ga shi ya fita nemowa, kamata ya yi mu da muke gida mu daina shirme, mu bi shi da addu'ar Allah ya ba shi abin da ya fita nema, ya kuma tsare mana shi. Don haka ina daɗa roƙon ki gafara a kan abin da na faɗa miki." Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye tare da kallon su ta ce, "Na bar ku lafiya. Fatan za a yafi juna." Ta juya ta fice tana dariya ita kaɗai, don ta fuskanci Sajida bom ta haɗa mata, amma ta yi maganinta, gobe ta kuma, shi kuma zai zo ya same ni ne. Shi kuwa Habib tun farkon da Dije ta tsugunna ba da haƙuri ya ga hankalinta. Ransa ne ya ɓaci jin wai ashe ma Sajidar ce ta fara mata gori kuma ma ta ba ta haƙuri, kuma ma ta ba ta haƙuri ashe, amma ta sa shi yake shirin ci mata mutunci. Gaskiya Allah ya so shi. Ji yarinya mai hankali har ta san ta roƙi a yafe mata, sannan a zauna lafiya. Cikin ɓacin rai ya juyo ya kalli inda Sajida take zaune, wadda ta yi mutuwar zaune. Domin kuwa ta ƙura wa inda Dije ta tashi ido, ba ko ƙiftawa. Ganin yanayin da take ciki bai ko tsaya ta bin kanta ba ya miƙe ya fice. Ta jima a zaune inda ya bar ta kafin ta dawo hayyacinta. Jin kamar abu na bin kuncinta ya sa ta shafawa, hawaye ta ji. Sai kuma a lokacin ta samu damar sakin ɗan marayan kuka. Ta jima zaune tana kuka kafin ta miƙe. Jin kanta na barazanar rabewa biyu. Shin wannan wace irin yarinya ce? Wannan wace iriyar ƙaddara ce da ta faɗo mata haka? Sam a tsarinta babu zama da kishiya. Sam ba ta shirya wa kanta hakan ba. Ga shi kuma a tsarinta babu bin malamai. Yanzu ya za ta yi da sam?
Yanzu ya za ta yi don sam kanta ya ƙulle. Ni ko na ce da ma amfani kika yi da kissar taki wajen yin ladabi da biyayya, da kin ga biyan buƙata. Haka ta yi ta saƙawa da kwancewa. Ganin ba mafita ya sa ta shigewa bedroom ɗinta ta saki kuka ita kaɗai babu mai rarrashi. Shi kuwa Habib yana fita gidan Yusuf ya nufa. Bayan ya fito ne ya iske shi cikin mota ya kifa kansa jikin sitiyari ɗin motar. Sam bai ji shigowar shi ba illa rufe motar da ya yi shi ya dawo da shi cikin hayyacin shi. Ganin yanayin shi kawai ya tabbatar wa Yusuf akwai matsala. Don haka cikin kulawa ya dafa kafaɗar shi tare da faɗin, ya dai ɗan uwa, na gan ka cikin damuwa, fatan dai ba jikin Khadija ba ne ko? Jajayen idanunsa ya ɗago ya zuba masa kamar ba zai yi magana ba sai zuwa can ya ce, Wallahi bros, mata biyu matsala ne, sai su sa kanka ya tarwatse in ba ka yi wasa ba. Jininka ma hawa zai yi wallahi. Habib kenan, ita dama rayuwar aure ta gaji haka ko da kuwa da mace ɗaya ne bare biyu. Abin da ya kamata ka fahimta shi ne kai da ka kasance mai haƙuri, kai dai ka kasance mai haƙuri da mayar da komai ba komai ba. Sannan ka kasance mai adalci a tsakanin matanka. Ba zan so na ji sirrin gidanka ba, amma zan iya ba ka shawara ka kasance mai haƙuri. Don shi ne jigo kuma ginshiƙin zaman aure. Sai dai ya kamata ka tsaya ka fahimci halin kowacce a cikinsu don gudun yanke hukunci cikin rashin sani. Na gode abokina, kawai ya iya furtawa. Daga nan suka shiga wata hirar ta daban kuma. Sai da ya sallar isha'i sannan ya shiga gidan. Bayan ya shiga ɓangaren Sajida ya tarar da ita cikin yanayin zazzaɓi. Sai da ya ba ta magani ya tabbatar ta samu bacci sannan ya bar part ɗinta. Duk da ransa a ɓace yake da ita, sakamakon ƙaryar da ta yi masa, sai ya tsinci kansa da jin raguwar kimarta a idon shi. Ko da ya isa ɓangaren Dije ya tarar da komai kamar yadda ta saba yi masa. Kulawa sosai ta ba shi har zuwa wayewar gari. Sai ya tsinci kansa da jin kunyar abin da ya faru tsakaninsu. Amma da ya tuna ai bai da laifi don tambayar ta ya yi don yana son tabbatar da adalci ne, don har ga Allah ba ya son ta raina masa mata. Kowacce yana jin soyayyarta kuma da matsayinta a zuciyarsa. Hakan ya sa ya nema wa kansa sauƙi wajen yi wa kowacce adalci. Ya so ya ba ta haƙuri amma kuma sai ya basar shi ma. Yanzu cikin Dije ya shiga watan haihuwa, don haka kullum cikin zuba idon yinta suke. Babu yadda ba ta yi da shi ba akan ya bar ta ta tafi gida ta haihu a can, amma ya kanne idonsa ya ce bai san wannan ba. Ta so ta haɗa shi da Dadi don ta san in ta yi hakan dole ya bar ta ta je. Kamar ya san shirinta ya ce mata in ta sake ta sa aka tursasa shi ya bar ta zuwa gida, wallahi sai ya ɓata mata rai. Bisa dole ta haƙura. Yau tun safe ta tashi don jin da take yi kamar ba ta jin daɗi, ga shi kuma ya fita. Kasancewar yanzu ita da Sajida kadaran kadahan ne, don sai su yi kwana nawa ma ba su haɗu ba. Don yanzu kowacce girkinta take yi. Kasancewar Sajida na ƙorafin Dije ba ta gama abinci da wuri. Shi ya sa ya ce to kowacce ta dinga yin nata. Ɓangaren Zainab ta nufa wadda ita ma ya zuwa yanzu cikinta ya tsufa, tana iya haihuwa kowane lokaci. Ta samu Nasir shi bai fita ba amma kuma yana shirin fita. Sun gaisa nan ta nemi guri ta zauna ta ɗan jima zaune kafin Zainab ta dawo daga rakiyar mai gidan. Suna zaune suna hira jefi-jefi Dije ta ji kamar an mintsile ta. Wayyo Allah! Ta faɗa da ɗan ƙarfinta. Zainab ta juyo da kallonta gare ta tare da tambayar ta ko lafiya. Kafin ta ba ta amsa ta ji lokaci ɗaya mararta da bayanta sun ɗauke. Cike da karaɗi ta shiga kuka tana kiran mutuwa za ta yi. Ganin halin da take ciki ya sa Zainab yunƙurawa da ƙyar ta nufi sashen su Mami. Nan ta sanar da su Dije ba lafiya. Kasancewar Dadi na gari kuma in yana nan duk suna haɗuwa ɓangare ɗaya ne ya sa duk ta same su a can, har Mama Mariya. Nan da nan ko suka fito hankali tashe, suna isa suka tarar da Dije ta yi shame-shame tana kuka. Ganin Mama Mariya ya sa ta riƙe ta tana faɗin wayyo mama mutuwa zan yi, ku kira min Habib ya yafe min. Dadi ne ya kira Habib yake shaida halin da Dije ke ciki. Cikin tashin hankali yake faɗin a yi maza a kawo ta. Ba ɓata lokaci suka ɗauke ta zuwa asibitin. Ko kafin su je an gama shirya komai, ana shiga da ita suka fara ƙoƙarin sa mata ruwa. Amma bakin nan ya ƙi mutuwa, faɗi take. Na shiga uku, mutuwa zan yi, yaya dinga faɗa min kalmar shahada ina maimaitawa don in cika da imani, wayyo yayana. Innata, ku kira min innata, dama haka ta ji da za ta haife ni. Wayyo inna ki yafe min. Kallon Habib ta yi da ke matse ƙwalla ta ce don Allah ka kira min babana ka ce ya yafe min. Sannan akuyar nan tawa 'yar durguwa ka ce masa ko na mutu kada a sa ta a rabon gado, na bar masa ita.
Kai kuma yaya ka je kawai na bar ka da Allah don na san ɗinkin da ka min ne na farko ya farke, shi ya sa yanzu ma ƙuguna zai karye. Kallonta ta kai ga su Mama Mariya da ke tsaye ta ce, "Mama, ki gode wa Allah da baki haihu ba. Kin ji ko yadda nake ji? Wallahi ki je ki yi sadaka a waje saboda kada ki haihu. Wayyo ni na shiga dubu malala. Ƙul huwallahu ahad, Allah ka kawo min ɗauki. Dama an ce fitar rai akwai azaba." Ganin da Mama Mariya ta yi Dije na ta ɓasgo zance har da cewa gwanda da ita bata haihu ba, ya sa ta ƙarasawa gabanta tana faɗin, "Haba manyan mata, haihuwar kike yi wa wannan abun don sakarcin banza, yanzu fa kika fara." Na fara me? Ciwon ko me? Ai kuwa in dai abin da nake ji yanzu na fara ji ma, to ko wallahi mutuwa zan yi kawai, don Allah ki kira min innata. Ta ƙarasa da ƙyar tana ƙara rushewa da kuka. Ni ba naƙudar nake nufin yanzu kika fara ba, haihuwar nake nufi. Wanda zai yi dozin biyu ne daga ɗaya yana ihu, ina ga sauran kuma. Don Allah ki yi shiru ki dinga addu'a kin ji, yi dauriya, ba a son mace da raki. Na ji, zan yi dauriyar, amma ni ba zan kuma haihuwa ba. Wallahi kuma idan na samu na haye, duk shegen da ya dakar min ɗa sai mun yi shari'a da shi. Ashe dama haka ake ji? Wayyo Allah, bari dai in ƙarasa saukar nan kawai. Buɗe murya ta yi ta hau karanta ayar da duk ta zo bakinta har da su hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi uwa sau uku kafin ya ce a bi uba sau ɗaya. Juya fuskarta ta yi ga Habib inda ta gan shi tsaye yana ƙoƙarin ɗaura mata wani ruwan. Sam ba za ka iya bambance halin da yake ciki ba. Tabbas duk ɗan da bai bi uwarsa ba sai dai mu yi masa fatan shiriya. Muryarta ya tsinkaya tana faɗin, lallai manzo ya yi gaskiya da ya ce a fifita uwa a kan uba. Yaya, kana jin abin da nake ji kuwa? Tabbas na amince ka ƙara aure, don ni na bar wa kowacce mace kai. Ta zo ta yi ta haihuwa ni na yafe. Kawo kunnenka ka ji. Yaya in bar maka Kawo kunnenka ka ji yaya in bar maka wasiyya. Maganar ce ta maƙale sakamakon wani nishi da ya taso mata. Wata ƙatuwar kabbara ta yi tare da nishi mai ƙarfi, sai ga baby ya faɗo take ya tsanyare da kuka. Wata saisanyar ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin alhamdulillah. Kasancewar daga shi sai Mama Mariya a ɗakin don ya ce shi zai karɓi haihuwar matar shi. Mami da Dadi na can reception suna jiran tsammani. Shi ya duba bebin ya ga baby girl kyakkyawa da ita, don a take ya hango tsantsar kamarta da mahaifiyarta. Ji ya yi soyayyar yarinyar da ta mahaifiyarta na ratsa dukkan sassan jikinsa. Kayan asibitin da suke bayarwa aka sa wa jaririyar sannan aka gyara Dije. Wadda ya zuwa yanzun ba baka sai kunne. Banda haushin Habib ba abin da take ji. Shi kuwa murnar ganin ta sauka lafiya ya duba ya ga kuma ba ta da matsala, ya sa ya yi mata ‘yan allurai don ta huta. Ya maƙale baby babu ko kunya, sai da Mama Mariya ta ce ya kai wa su Mami ita, ita kuma bari ta je gida ta yi duk abin da ya kamata ta kawo. Cewa ya yi ta bar shi kawai don nan da awa ɗaya za ta fara Cewa ya yi ta bar shi kawai don nan da awa ɗaya za ta farka sai su tafi gida. Haka dai ta sanar da shi dole ta koma gidan ta haɗa mata abin da za ta buƙata, sa same ta a can. Sosai Mami ta nuna farin cikin haihuwar wanda har sai da kowa ya yi mamaki. Ta riƙe yarinya ƙam da ƙyar ta ba wa Dadi ya ganta ya yi mata addu'a. Kamar yadda ya ce ko ba a fi awa ɗayan ba ta farka. Tea ya haɗa mata mai kauri ya miƙa mata. Wanda ba don tana jin yunwa ba a cewarta ba za ta karɓa ba. Don gani take yi duk shi ya ja mata ta wahala. Shi kuwa yana sane da take-takenta ya ƙyale ta. Sai da ya tabbatar ta shanye sannan ya hau shirye-shiryen tafiyarsu gida. Ko da suka iso gida kulawa sosai aka ba wa Dije, yayin da Mama Mariya ta ce ta dawo ɓangarenta. Ta ko ji daɗin haka. Bayan sun isa ko wanka sosai na gargajiya aka yi wa Dije, yayin da Habib ke faɗin wai me ya sa aka mata wanka. Faɗa Mami ta yi masa tana cewa su me ya same su da aka musu. Ganin an fi ƙarfin shi ya sa shi yin shiru, dama ga haushin an maida ta ɓangaren Mama Mariya. Suna zaune da dare tana cin tuwon dawa miyar kuka da ta ji naman rago da man shanu ga yajin daddawa. Gefe kuma ƙaton mug ne cike da kunun gyaɗa. Ga farfesun naman kai an sa ta a gaba wai dole sai ta cinye duka. Tana jin daɗin tuwon sosai suka ji sallamarta. Cikin sanyinta ta shigo ta nemi wuri ta zauna. Amsa mata suka yi su ma nan ta shiga yi wa Dije sannu da jiki da kuma barka. Ita ma amsawa ta yi. Bebin Zainab ta miƙo mata, ga mamakinta sai gani suka yi tana kallon bebin tana share ƙaramar ƙwalla. Ta jima a nan kafin ta tashi ta tafi, duk suka bi ta da kallo kowa da abin da yake saƙawa a ransa.
Tana shiga ɓangarenta direct ɗakinta ta wuce ta faɗa kan gado. Kuka ta fashe da shi tare da mugun tausayin kanta. Ta so a ce ita ce ta haihu da Habib ko don soyayyar da take tsakaninsu. Me ya sa ta biye wa ruɗin shaiɗan da zuciya? Ta tabbata da yanzu ita ce ta haifi wannan cikin da ita da kanta ta yi sanadiyyar ɓarewarsa. To wai ma a zamanta da Khadija da kishin da ta nuna mai ta tsinta? Haka ta yi ta kuka har Habib ya dawo ya riske ta. Sosai ta ba shi tausayi don rashin haihuwa babbar jarabta ce. Rarrashinta ya hau yi sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa sannan ya shiga ya yi wanka, ita ma ta yi suka kwanta. Ana gobe suna duk 'yan garin su Dije suka zo, dama ba ta sa ran zuwan innarta ba, amma har da matan mai gari. Ranar suna yarinya ta ci sunan Inna wato Saudat, amma suna mata laƙabi da Sukaina. Sosai aka yi shagali, sai dai mu ce Allah ya kai mu na 'yan baya wato su Zainab.
Kwana 2 da suna aka ce za a tafi da Dije gida. Ai kuwa fur Habib ya ƙi amincewa, sai ma ya bar gidan. Ana faɗa wa Dadi ya ce a tafi da ita. Bai dawo ba sai dare. Ya san dai dole 'yan tafiyar sun tafi yanzu.
Amma yana zuwa Dadi ya masa albishir ɗin an tafi da Dije da izininsa. Sosai ransa ya ɓaci har ya yi fushi. Ganin fushin ba inda zai kai shi ya sa dole ya sauko ko don kada ya shiga haƙƙin Sajida, wadda a yanzun take ba shi tausayi, don duk ta yi laushi luɓus. Cikin kwanciyar hankali take wankanta inda take shan gyara ta ko'ina take shan gyara. Sai da ta yi wata 3 sannan ta dawo, kafin ko ta dawo Habib duk sati sau biyu yake zuwa. Tabbas zamansu yanzu ya sauya domin zama suke yi na mutunta juna. Don yanzu duk wani shiririta dukansu sun watsar. Yayin da Sukaina ta yi wayo matuƙa. Kusan ma rabin kulawarta yana gurin Sajida ne. Habib na ƙoƙarin kwatanta adalci sosai a tsakaninsu, don kowacce yanzu da nata matsayin a zuciyarsa. 5 years later. Zaune suke a falo gaba ɗayansu yayin da suke hira cikin jin daɗi. Kasancewar yanzu Habib ya yi musu babban gida, shi ma Nasir ya yi nasa da matansa. Kuma duka alhamdulillah kowane ɓangare ana samun zaman lafiya. Duk sun maida hankalinsu ga kallo yayin da Dije ke zaune a ƙasan kafet. Tana ba wa Nihal, wato jaririn da ta ƙara haifa, nono. Suka jiyo ƙarar fashewar abu daga kicin. Dukansu miƙewa suka yi suka nufi kicin ɗin. Suna zuwa suka ga Sukaina ce ta ɓaro da kofuna daga saman cabinet bayan ta taka kujera, ko me za ta ɗauko oho. Ganin fuskar Dije da ta yi ya sa ta firgita don ta san Ummin nata ba ta mata da sauƙi. Kawai sai ta kakkaɓe ido tare da karkace baki ta langaɓe kai. Ganin hakan cikin tashin hankali Habib ya isa gare ta da sauri ya rungume ta, ya shiga kiran sunanta. Ita ko sai farfar take da ido. Ɗakinta ya nufa da ita inda yana shiga ya sauke ta saman gadonta. Cike da ruɗewa da rashin sanin abin yi, ji ya yi ta ƙyalƙyale da dariya tare da kashe masa ido ɗaya. "Sorry Daddy, I do all this because of Ummi, she did not beat me, yaf." Ta ƙara kashe masa ido. Dije da shigowarsu kenan cikin kiɗima, ai sai suka tsaya jin abin da yarinyar ta ce. A fili Dije ta furta, "Tabbas tarihi zai maimaita kansa." Tammat bihamdullah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ta Mai Gari. Ina roƙon Allah ya gafarta min kuskuren da na yi a ciki. Abin da na yi daidai Allah ya bani ladan. Ina matuƙar miƙa godiyata ga masoyana nesa da na kusa.
Bisa jimirin kasantuwa da kuka yi da littattafanmu a wannan tasha mai albarka, wato Dausayi TV Channel. Mun gode da kasancewa da kuka yi da mu, da fatan kun nishaɗantu, kun ilimantu, kana kuma kun faɗaku. Wato zan so a ce in yi amfani da wannan dama domin kowacce ko kuma kowanne daga cikinku da ya rubuto inda ya fi birge shi a wannan labari na Ta Mai Gari. Mun gode, Allah ya bar soyayya gami da ƙauna a tsakaninmu. Sannan zan ƙara amfani da wannan dama domin sanar muku ko kuma in ce gabatar muku da sabon labarinmu mai taken Mijin Mayya, wanda insha Allahu za ku ilimantu shi ma ku faɗaku da irin yanayin zamantakewa tsakanin miji da matayensa, a inda yake nuna tsantsar tsanarsa ga mayya, alhalin kuma yana zaune da ita. Sai dai ku biyo mu domin jin yadda wannan labari zai kasance a wannan tashar ta Dausayi TV Channel. Kullum ku kasance da mu, Dausayi TV Channel taku ce.